To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman a inda muke tattaunawa da fitattun mutane a fagage da dama. Da yarda Allah, a wannan karan na tare da babban baƙonmu Alhaji Shitu Muhammad Kabir, MON OFR, shugaban ƙungiyar manoman wake a tarayyar Najeriya. Alhaji Shitu, barka da warhaka.
Barka dai.
Alhaji Shitu, shin ya zuwa yanzu wane matsayi tarayyar Najeriya ta kai ga batun harkokin noman wake a ɗaukacin ƙasar?
Alhamdulillah, Najeriya ta bunƙasa noman wake ƙwarai bana. Shekaru 4, 5 zuwa nan muna nan muna samun tallafi daga wajen gwamnati, kuma muna samun tallafi ta hanyar wayarwa ma manomanmu kai a Najeriya. Za a ga cewa kusan shekaru 7 nan, 2015, 2016, ƙungiyar tarayyar Turai sun bani hana Najeriya ta kai wake ƙasansu a bisa dalilin cewa wannan muna zuba magunguna a cikin wayannan waken.
Magunguna.
Kuma dalilin zuba wannan magunguna a cikin waken shine don a kashe ƙwari. To an zuba ya yawa zai kuma cutar da mutane.
Mutane.
Saboda haka mun samu tallafi na wayewa manomanmu kai, kuma mu nuna musu inda ake noman da ba za a cutar da jama'a ba. Wannan kuma ya sa tsakanin wannan lokacin zuwa yanzu za a ga cewa ita tarayyar Turai, saboda ta ga mataki da aka ɗauka, tana ƙoƙari yanzu ta buɗe kasuwan hada-hadan kayan wake zuwa ƙasan Turai din.
To Alhaji Shitu, duba da cewar Najeriya ta kai munzulin har tana fitar da waken nan zuwa wasu ƙasashe a duniya. Shin a gida fa, shin Najeriya da al'ummata sun samu abin da suke buƙata, ma'ana manoman suna gamsar da su al'ummar ƙasar wajen samun waken yadda za a sarrafa a gida, har ta kai ana fita da shi zuwa ƙasashen waje?
Ai shekaru aro-aro nan ana fitar da wake daga Najeriya zuwa ƙasashen waje, zuwa su Libya, Saudiya, America har da ƙasashen Turai din. Wannan wake mu ita ce ina ga tafi kowane wake a duniya. Saboda haka ana wasan wake mu ne ma. Za a ga in ka kai kasuwa ko na Turai ko Saudiya ko ƙasan America, za a ga an fi son waken Najeriya. Ko a lokacin da suka hana ɗaukan wake din, za a ga mutanen Ghana da mutanen Niger suna kai wake na Najeriya su ce nasu ne.
To ranka ya daɗe, wace alaƙa ce kuke da ita tsakanin da ƙungiyarku da kuma gwamnatin tarayya da cibiyoyi na harkokin noma a tarayyar Najeriya wajen ba da tallafi da kuma ba da horo da abubuwa irin makamantan waɗannan?
Akwai kwamiti wanda ita ministan manoma, Agric, ta ba ta nada wanda ake kiranta Zero Tolerance. A wannan Zero Tolerance Committee ita ce take ta ɗauki nauyin tallafa ma manoma kuma a waye musu Da kai akan abun da za abun akan noman wake din.
Waɗannan waken, ranka ya daɗe, da kake magana, shin da waɗanne wake ne da wane wake kuke safararsu zuwa ƙasashe? Ko ɗaya ne ko dukansu ne? Kama daga waken suya da
Dukansu. Kaga ga waken soya, ga wannan waken ta zamani tamu, akwai kuma su irin green wanda ana ce green Beans da duk wayannan ana sarrafa su.
green beans.
Za a sarrafa ta kuma a kai ƙasan waje.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban haɗaɗɗiyar wannan ƙungiya, shin akwai wasu tallafe-tallafe da kuke bayarwa musamman ga su waɗanda suke waɗannan noman na wake?
A dole, kaga kamar 2019 a Gombe mun ba da su taki, mun ba da abun nan na ruwa, me ake ce, famfon ruwa da abubuwa mun ba da a Gombe, a Yobe, Abuja, Niger, duk mun ba da.
Shi wannan noma, shin a lokutan damuna akan iya yin sa ne kaɗai ko kuwa akwai wani lokaci da aka ware domin a yi shi, tunda dai ana batu harka ce ta a noma shi da yawa yadda za a fita da shi wasu ƙasashe waɗanda suke muradi?
A kowane za ka yi waken rani kuma za ka iya yin waken duk ya danganci inda kake wannan noman. In fact, wake a arewa an fi yin ta lokacin rani saboda za ga akwai su dam dam ɗin nan, za ka iya tunda ba tana son ruwa da yawa ba ne. Kuma in za ka yi shi a can kudu, za a yi a lokacin da ruwa ya fara ɗaukewa. To a lokacin ne ake noman wake.
A tarayyar Najeriya, Alhaji Shitu Muhammad Kabir, waɗanne yankuna ne za a iya cewa in dai batun harkar noman wake ne sun yi zarra, za a iya cewa su ne a gaba-gaba?
Gaba farko Borno, ƙasan Borno, ƙasan Adamawa, ƙasan Gombe, ƙasan Niger.
To kusan duka jihohi ne waɗanda suke arewa maso gabashi sai kuma arewa ta tsakiya.
Duk arewa, Ta tsakiya. A Sokoto ma ana iya wannan noman tunda muna da su Goronyo Dam, duk area ɗin nan za a iya noman rani.
To. To idan na tambaye ka, Alhaji Kabir, shakka babu noman wake abu ne muhimmi duba da cewar har akan yi safararsa zuwa ƙasashen waje. Shin waɗanne irin waɗanne tasiri ne ko kuma wace irin gudunmawa harkar noman wake ke bayarwa wajen bunƙasa tattalin arziki a Najeriya?
Abun da na gaya muka shine na lissafa muka cewa dole in kana son, dole na ɗaya na farko ka waye wa manoma
Kai.
kai a inda za a yi wayannan ba a inda ake yin shi da ba. To kaga dole a nuna musu cewa ko ga abun da za a yi da ƙwari ba za su shiga ba, ko ƙwari ita ce ainihin matsalan wake. Ba ta da wani matsala. Amma in ta zo inda za ka ajiye ta, inda za ka sarrafa ta, inda kuma za ka yi safaranta zuwa ƙasan waje. Kaga waƴansu ka sa a container, ya za ka yi shi inda ba zai ɓaci ba? Ya za a yi shi da ba sai ka zuba maganin ƙwari ba? Duk wayannan sai ka waye musu da kai. Kuma in sha Allah muna ƙoƙarin mu muna waye musu da kai.
Ranka ya daɗe, waɗanne irin ƙalubale, waɗanne irin matsaloli ne kuke tunkara a matsayinku na waɗanda kuka yi fice a harkokin noman wake a Najeriya?
To ai matsaloli da yawa. Kaga na ɗaya za ga cewa Manoman wake ko manoma gaba ɗaya a Najeriya suna da matsala wajen samun kuɗin banki, wajen samun tallafi daga banki.
Tallafi.
Dan duk bankin da ka tinkare shi kana neman wannan tallafin, za su ce ka kawo abun da suke kira collateral. Shine ko ka kawo gidanka ko ka ba da wani dukiyanka kafin a baka. To in ka duba manoma nawa, in kuma ana neman ka kawo gidanka nan, ana ce ana neman ka kawo gidan da ke ko Kaduna ko Kano,
Wasu muhimman gurare.
muhimman wurare kamar Abuja, kamar Lagos. Wani manoma ne ba manoman birni ba da zai kawo maka gidansa a cikin Abuja? A Abujan ma za a ce kar ka kawo daga Kwasakoro ko ka kawo daga Maitama. In a Kaduna ne za a ce sai unguwar Sarki ko wani wuri. To ka ga manoma nawa za su iya samun wannan gidajen su ba da. Saboda haka muna kira ga gwamnati a sauke wannan in ana son a bunƙasa noma a Najeriya. Kuma lokaci ne yanzu da ya kamata a ce an tallafi manoma. In ba yi ba yanzu sai yaushe?
To Alhaji Shitu, bara mu tafi hutun rabin lokaci. Jama'a masu kallon mu da sauraro mu, idan kuna bibiyan mu kai tsaye, muna tare ne da Alhaji Shitu Muhammad Kabir, MON OFR, shugaban ƙungiyar manoman wake a tarayyar Najeriya. A inda muke tattauna muhimman al'amura kama daga batun harkokin noman wake da ƙalubale da nasarori da kuma irin tasirin da ake samu wajen bunƙasar tattalin arziki. Sai ku dakace mu.
Tambarin Hausa, amon gaskiya. Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Sunana Gazali Abdu Tasawa, wakilin tashar Tambarin Hausa a Jamhuriyar Nijar. Masu kalamar sauraron mu, ina muku fatan alheri da fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
To barkanmu da dawowa. Alhaji Shitu Muhammad Kabir, tun lokacin da wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari ta hau karagar mulki, shugaba Muhammadu Buhari ya ayyana goyon baya ga batun tallafi ga harkokin noma a Najeriya. Ban sani ba, ya ka kalli irin yadda wannan gwamnati ta zo da aniyar yadda za ta kyautata harkokin noma, ba wai ga batun harkokin wake ba, noman gabaki ɗayansa?
To alhamdulillah, shi shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin da zai yi. Ya zo da kyakkyawan niyya kuma ya ɗau matakai wanda kudade kuma zai tallafa wa manoma. Amma shi ya yi nashi, wayanda ya kamata su ɗau wayannan matakin su yi amfani da shi su tallafa ma manoma, sun ɗan yi kuskure. Tunda ba zan ce ba su yi daidai ba. Sun yi kuskure, za a ga cewa yes, ana ba, za a ga kuɗaɗen ba ta kai hannun manoman.
Wato ainihin wanda ya kamata a ce sun kai baya zuwa.
Baya zuwa. Sai dai a ba manoman birni su kwashi kuɗaɗen nan su je su kawo, su sai kaya daga ƙasan waje su saida ko su maida kuɗin, amma ba manoma ake bawa kuɗi.
To amma a matsayinku na shugabannin ƙungiyoyin nan, kun janyo hankalin gwamnati wajen ganin cewar ga fa abin da yake faruwa kuma ga abin da ya kamata a ce an yi?
Na rubuta wa shugaban ƙasa ya kai sau uku. Ina rubuta mishi cewa hanyar da aka bi na tallafawa manoma ba daidai ba, kuma ba za ta kai ga koma mutane ba za su samu amfani Ake son su samu akan wannan hanyar da aka ɗauka ba. Bari in baka misali, kana magana Anchor Borrower na Central Bank. A matsayina wanda ina amfani da kuɗina ne in yi noma na, kuma hectare hectare, ina da hectare a Najeriya yau sun kai hectare 10,000. Ban taɓa samun sisi ba.
A matsayin tallafi?
Babu.
Da kuɗinka kake yi?
Da kuɗina nake yi. Kuma sau biyu ko uku ina ganin Central Bank governor.
To Alhaji Shitu Muhammad, a matsayinka na shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoman wake, idan aka ce kai a karan kanka baka iya samun wannan tallafi ba, ina ga sauran ƙananan manoma?
Yauwa.
Ina aka tafi?
Ya kai ga ita Central Bank governor, ina quoting ɗin shi, da aka kai takardunmu, sai ce ai wake ba national, ba crop ba ne na wanda Najeriya ta san da ita. Shi na yi tambaya, za ka ci shinkafa ba wake? Za ka toya kosai ba wake?
Ba wake.
Ko za ka yi alale ba wake?
Ba wake.
Gwamna na Central Bank na Najeriya zai ce wayannan waken ba abun sanannen crop ba ne a Najeriya.
To ai ko wake yana ɗaya daga cikin wato abinciccikan da suke sinadarai ne da suke gina jiki.
To.
Kuma ta tabbata ba yadda za a wayi gari a kwana a ce wai a gida 10, takwas ba su ci wake ba.
To.
Amma kun nuna musu muhimmancin da ke tattare da wake?
Mun nuna musu ko ba mu nuna musu ba, sun sani.
To me isa hankalinsu bai zo ba wajen ganin cewa an tallafa waɗanda suke?
Ko suna ganin ba za mu ba su wani abu ta baya ba, ba mu sani ba, ba mu san dalilinsu ba.
To Alhaji Shitu Muhammad Kabir, wace irin rawar gani za ka iya cewa kun yi ta fuskar bunƙasa harkokin hada-hadar waken nan a Najeriya? Waɗanne irin nasarori ne za ka gaya al'ummar Najeriya, irin tagomashi, irin rawar ganin da kuka yi wajen ganin cewar an samu bunƙasar wake, noman wake a Najeriya?
Allah ya wa ministan Abuja albarka. Yanzu ya ba mu fili wanda za mu buɗe kasuwan wake a Abuja. Kuma muna nan an buɗe kasuwan wake a can hanyar Keffi, kusa da inda ake, me ake ce, Uke.
A jihar Nasarawa kenan.
Nasarawa. Mun buɗe kasuwan wake a wurin. Kuma na gaya maka akwai kwamiti na zero tolerance wanda aka sa a ƙarƙashin ministan gona. A wannan kwamiti yanzu muna nan mun cimma matsaya da ƙungiyar tarayyar Turai za su buɗe kasuwansu mu kai wakenmu.
Ranka ya daɗe, wane irin kira, wane irin jan hankali za ka yi wa gwamnatin tarayyar Najeriya wajen ganin cewar ta shigo harkar nan gadan-gadan domin ta tallafa muku, domin in ta tallafa muku tamkar an bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan?
In ana son a bunƙasa noma a Najeriya, a cire maganan collateral. Ai yanzu technology ta riga ta nuna mana cewa gonanka za ta iya zama maka collateral. Tunda za ka iya zama a office ko a Central Bank ko a Ministry of Agri ko a Bank of Agric. Kuma ka ce to ina gonan Alhaji Shitu, ka sa button, za ka ga gonan a lokacin da ake harvesting, a lokacin girbewa nake magana, da kwashe kayan noma, za ka iya gani. Wannan ya ishe ka, ka ce to a lokaci kaza Ka kawo mana kaza, ka biya bashinka, ba sai wani ya je ya ɗauki gidan kakannin shi ko kuwa abun da ma bai da shi ya kawo kafin ka bashi tallafi. Ya kamata a daina wannan.
To jama'a, duka-duka da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman a inda muka tattauna da Alhaji Shitu Muhammad Kabir, MON OFR, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoman wake a tarayyar Najeriya, a inda muka tattauna muhimman batutuwa a dangane da bunƙasarsa, ƙalubale da kuma irin rawar da suke takawa wajen bunƙasa tattalin arziki a ɗaukacin ƙasar. Alhaji Shitu, Tambarin Hausa tana matuƙar godiya da ta samu zarafi muka tattauna da kai, mun gode ƙwarai da gaske.
Kuma muna godiya, kuma za mu kalli Tambari.
To muna godiya ranka daɗe. To a madadin babban bakon namu, ni Kamaluddin Sani da na jagoranci wannan tattaunawar nake cewa mu huta lafiya.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.